الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مزهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مزهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارض عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفتي على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النزر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهدرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الهادي إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر الأتيكو سانكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفره الأبد ابن الشيخ محمد الثاني مي إشريني بكروا، أرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godewa Allah maɗaukacin sarki da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba ko kuma farawa a cikin wannan karatu na ranar Talata, wannan littafi mai albarka, Mabadi'ul Ishraq wal Is'ad fima littijani min al-azkar wal awradi. A daidai wannan bigire mai albarka cikin wannan masallaci, masallacin Juma'a na Alhaji na Baba Badamasi, wanda yake nan sabon garin Gadan, Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest, Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, alhamdulillah. A shi wannan littafi, littafi ne mai matuƙar alkhairi da albarka. Littafi ne wanda ya kamata ga dukkanin muridai na ɗariƙar Tijaniya da su bi shi kuma su karanta shi su fahimce shi domin riskar fiƙihun ɗariƙar da abin da yake ƙunshe a cikin wannan ɗariƙa mai albarka. Wannan littafi, littafi ne da babban malami, malamin malamai, wanda yake mafifici a lokacinsa, shehi babba, ma'abocin girma da daraja. Laƙabinsa shi ne Abu Abdullahi, As-Sayyid Muhammad bin Abdulwahid Nazifi, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya rubuta wannan littafin, wanda a cikinsa akwai tambayoyi da ɗaya daga cikin wato almajiransa ya yi mai a cikin sha'anin ɗariƙa da addinin Musulunci baki ɗaya, wanda ɗansa Muhammad ya tattara su waje guda, ya yi su a matsayin littafi guda. Wannan shi ne a taƙaice. Malam ya buɗe wannan littafi da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Adatan dukkanin magabata ba sa fara dukkanin aikinsu ba tare da sun kira Allah ba, domin kiran Allah a cikin farkon aiki shi ne yake tabbatar da aikin. Kiran Allah a cikin farkon aiki da tsakiyarsa da ƙarshensa shi ne Allah yake sa albarka a cikin wannan aikin. Ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi. Ya Ubangiji, kai salati a bisa shugaban farko da ƙarshe, shine shugabanmu, abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, wanda shine mabuɗin dukkanin abin da yake kulle, kuma shine cikamakin zirin annabawa baki ɗaya. Salatin Allah ka haɗa da iyalansa a cikin wannan salati. Dalilin da ya sa malam bayan basmala ya ɗora da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shugaba annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ko ya faɗi a cikin wani hadisi nasa cewa dukkanin ayyuka baki ɗaya ababen rashin ɗagawa ne zuwa sama, ma'ana ba karɓaɓɓu ba ne, matuƙar wannan aikin ba a yi salati ga manzon Allah ba. In bawa ya fara aikinsa babu salati ga manzon Allah, to aikin in an ɗaga shi zuwa sammai to ba zai wuce ba, ƙarshe dawo da aikin ake. Amma aikin da Allah yake karɓa yake wucewa zuwa fadar Allah shine aikin da bawa ya fara shi da salatin manzon Allah. Manzon Allah ya ce, in kharaqa zalikal hijab, sai Allah ya yaye ya kekketa wannan hijabin da ya tokare addu'arka ko aikinka da barin karɓuwa. To da salatinka da manzon Allah sai ka ga wannan abin ya tafi. Dan in addu'a za ka yi, to kafin ka fara addu'arka kai salatin manzon Allah, in kana son addu'arka ta karɓu. In karatu za ka yi, kafin ka fara karatu kai salati ga manzon Allah. In kana so ka riski fahimtar karatun da arzikin cikin karatun, ka gane wannan karatun, to ka fara shi da salatin manzon Allah. Hakanan in shago ka shiga, kafin ka fara komai ka fara da salatin manzon Allah. In kana son kasuwa ta yi kyau, ka samu kasuwa mai alkhairi.
To wannan yana daga cikin sirrin salati ga manzon Allah. Malam ya ci gaba da cewa hamdan liman ja'ala suluki dariqatin al-aliyatil isnadi. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya sanya tafarkantuwa a cikin wannan ɗariƙar tamu ta Shehu Ahmad Tijani al'aliyatul isnadi, wadda take da maɗaukakin dangane, wadda take da maɗaukakin dangane. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya sanya ma'abota tafarkantuwa da wannan ɗariƙa, ko kuma tafarkantuwa da wannan ɗariƙa shine mafi tsoruwa, mafi ƙololuwar dangane, domin danganen wannan ɗariƙa ba da kowa ya dangane ba sai da shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi kuma shine ƙololuwa, raqaitu zural irfani. An gane ko? To godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya sanya tafarkantuwa da wannan ɗariƙa abin danganawa da mafi kasantuwa ƙololuwar dangane shine manzon Allah. Mabadi'ul Ishraq wal Is'ad. Kuma wannan littafi abin ambatawa da wannan suna ya kasance shine wato mafarin da abun ƙudirce-ƙudircen zuciya na daga haskake-haskake ko riskar haskake-haskake na halarat Ubangiji maɗaukakin sarki, wal is'ad, da dacewa da samun arziki na duniya da na lahira. Wasɗafa laha man yasha min al-ibad. Kuma Ubangiji, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya yi zaɓi a cikin wato wannan ɗariƙar, ya yi zaɓi a cikin wannan tafarkin na wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, man yasha'u min al-ibadi, wanda ya so daga cikin bayansa. In ka ganka kana lazumin wannan, to ba yin ka ba ne, yin Allah ne. To muna gode wa Ubangijin da ya sanya wato tafarkantuwa da kuma biyayya a cikin wannan tafarki na wannan ɗariƙa mai albarka, wadda take mafi ƙololuwar dangane, kuma ta kasance mafara ne da mabuɗa da tushe na dukkanin riska na daga wato haskake-haskake na ajaibu na Ubangiji da malakutu na Ubangiji da haƙa'iƙu na Ubangiji, sirrin Ubangiji baki ɗaya, wal is'ad, da dacewa ta duniya da lahira. Wannan duk wanda Allah ya riskar da wannan, to ba yin kansa ba ne, zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓe shi. Fasabaru ala ma laha min alwaza'ifi wal auradi. Su wa'annan wanda Allah ya zaɓa a cikin sha'anin wato tafarkantuwa da wannan tafarki na wannan ɗari'a ta Shehu Tijjani, fasabaru, suka kasance sun dawwama ala ma laha min alwaza'ifi wal auradi, a bisa abin da yake tattare daga cikin wannan ɗariƙa na daga waza'if, wazifofinta, abubuwan da ya kasance na wajibinta, wal aurad, da kuma abubuwan da suke na wuridai. Allah mun gode ya ba mu wannan tafarki na wannan ɗariƙa, kuma ya dawwamar da mu a cikin riƙo da wazifofinta da kuma wato wuridanta. Fajadu wa sadu wa hazu rayatar rashadi wal irshadi, sai suka kasance wato sun yi ƙoƙari matuƙa, sun zamanto jagorori tsayayyu, wa hazu rayatar rashadi wal irshadi, kuma suka tattaro suka ɗauko tuta ta shiriya, wal irshadi, da shiryawa. Shi duk inda ka ga Batijjani na haƙiƙa, to za ka gan shi shiryayye ne, kuma duk inda ka ga Batijjani na haƙiƙa, to za ka gan shi shi duk wanda ya ta'alluki da shi zai shirya. Wassalatu wassalamu ala nurul wujudi, salatin Allah da amincin Allah su tabbata a bisa hasken talikai baki ɗaya, hasken samammu shine manzon Allah. Wa nuqdata alimu shuhudi, kuma ɗigon da'ira na alamu shuhudi, Sayyidina Muhammadul Mahmud, Shine shugaba abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah, al-mahmud, wanda shine wato abin yabo, wanda Allah ya bashi wannan muƙamin na godiya da yabo, muƙamul hamdi kenan ranar alkiyama. Wa ala alihi, salatin ya haɗa da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, salatin ya haɗa da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zawil fadli wal judi, wanda iyalan manzan Allah da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ƙololuwar ma'abota ɗaukaka kuma da baiwa. Dukkanin baiwa da falala da daraja ta ƙare a cikin iyalan gidan manzan Allah da kuma sahabban manzan Allah. Wa ba'du, malam ya ce bayan haka, fa hadha kitabun sammaituhu kama luqina li fi alimin riqadi. Wannan littafi da na ambace shi, to na ambace shi ne da wannan suna, Mabadi'ul Ishraqi wal Is'adi fima Littijani min al Azkar wal Auradi. To na ambace shi da wannan suna na daga abin da aka laƙanta min fi alamin riƙadi, a cikin wata duniya ta mafarki. Ma'ana sunan littafin ma talƙininsa aka yi mai, ba wai kawai ya tunanin kawai a rubuta wannan littafi ba, bayan an yi tunanin wannan kawai ya ƙirƙiro sunan littafin. A'a, shi kansa sunan littafin mukashafarsa aka yi mai, aka ce ga abin da za ka saka na sunan littafin. Da haka wannan ya ishi girma, ya ishi littafin daraja da matsayi. To duk wanda ya riƙo da wannan littafi, ya fahimci wannan littafi, ya riski abin da ake nufi a cikin wannan littafi, to zai samu wannan sirrin tsinkayen da shi kansa wannan Said Abdulwahidin Nazifi ya riska a cikin wannan, na daga haskake-haskake, na daga halara ta Ubangiji da ajaibu na malakutun Ubangiji. Inda ka lazumci wannan, za ka riski wannan, da kuma dacewa da arziki na duniya da na lahira. In ka fahimci wannan littafi, ka lazumce shi tare da aiki da abin da ya zo a cikin wannan littafi, to lallai kai ma za ka riski wannan abin da shi wannan bawan Allah ya riska. Wani suna aka yi mai tsinkaye a cikin wannan mafarki nasa? Sunan littafin Mabadi'ul Ishraq wal Is'ad fi ma Littijani min al Azkar wal Awrad. Wato wannan littafi wani mafara ne wanda yake wato abin i'tiƙadi ga zuciyar bawa a cikin tafarkantuwa da tafarkin Allah, a cikin tafarkantuwa da tafarkin biyayya ga Allah, tare da neman saduwa da Allah domin riskar dukkanin wani haskake-haskake na daga malakutun Ubangiji, wal is'ad, da dacewa da arziki na duniya da lahira, fi ma Littijani, na daga abin da yake cikin ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, min al azkari, na daga zikirora, wal aurad, da kuma dukkanin wuridai baki ɗaya. To wannan littafi ya tattare maka wannan. Ja'alahu Allahu khalisan liwajhil karim. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana mun yi wannan aiki ne sabida muna masu tsarkake zuciyanmu zuwa ga Allah tare da nufinsa, nufin zatin Ubangiji mai girma, ba tare da yi mai wato kini ba ko neman riya da makamancin haka a cikin wannan aiki. Wa nafa'a bihin naf'al amim, kuma Allah ya amfanar da ni, ya amfanar da dukkanin al'umman musulmai baki ɗaya, amfanarwa wadda take magamiya ga dukkanin talikai baki ɗaya, ko ga dukkanin wanda Allah subhanahu wataala ya tsinkayar da shi da riskar wannan littafi tare da karanta shi da riskar abin da wannan littafi yake ɗauke da shi. Bijahin nabiyil azim, sabida girman annabi mai girma, sabida ƙadarin girman ƙadarin annabin da babu wani annabi mai matsayi irin nasa, babu wani annabi mai girma irin nasa. Wa ala alihi, salatin Allah ya tabbata da alayensa, azkar salatu wat taslim, mafi wato tsarkakar salati da ɗaukaka da ƙamshi da haske, to ya tabbata a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Tashtamilu alal fasala fasalaini, wannan littafin ya ƙunshi wato fasalai guda biyu a cikinsa. Al'awwalu, fasali na farko, fi fada'il zikir wa adabihi. To za a yi maka bayani a cikin fasalin farko a cikin bayani akan laduban zikiri, a cikin bayani akan falala na zikiri, wa adabihi, da laduba na zikiri. Ya falalar zikiri take, ya ladabin zikiri yake, ya in mutum yana zikiri ko zai zikiri wane hali ake so ya kasance, ya in ka zauna a da'irar zikiri wane kalar zama za ka yi, wane kalar kasancewa za ka yi, wane kalar nutsuwa za ka yi. To duk a cikin wannan fasali zai gaya maka wannan. Wasani, fasali na biyu kuma, fi fada'ilid du'a'i wa adabihi, zai yi maka magana a cikin falalar yin addu'a wa adabi da kuma ladaban addu'a. Ita kanta addu'a ya falalarta take, domin a ƙara maka himma a cikin dagewa a cikin addu'a. Wa adabi, to kuma in za ka yi addu'a yaya za ka kyautata ladabinka tsakaninka da Allah wajen yin wannan addu'a. To wa'annan fasalai su ne guda biyu wanda za mu ji a cikin wannan littafi. Fasali na farko a cikin falala, magana a cikin falalar zikiri. Fasali na biyu, fasalin farko magana a cikin falalar zikiri da ladubansa. Fasali na biyu magana a cikin wato falala a yin addu'a da laduban yin addu'ar. Ka shigo. Al-fasl al-awwal, to za mu shiga fasali na farko. Fi fada'il zikir wa adabi, wannan fasali zai maka magana a cikin falalar zikiri da ladubba na zikiri. Fada'il zikir, malam ya ce to yanzu dan uwa ka nutsu ka ji falalar zikiri, ka ji falalar abin da kake riƙe da shi na ɗariƙa Shehu Tijjani, ka ji falalar abin da kake riƙe da shi na daga auradanka da lazumanka. Yace wa aqulu mustamiddan min Allah al-aun wa tawfiq wal hidaya ila ahsanil madariki at-tahqiq. Ina faɗi ina mai dogaro da Allah Maɗaukakin sarki tare da neman dace da katari a wajen Allah da dacewa da shiriya a cikin wannan aiki, tare da kyautatuwar riskan mariska ta haƙiƙa na abin da nake so na ambata maka na falalar zikiri. Yace famin al-ayati dallati ala fadilatihi qawluhu ta'ala, daga cikin ayoyi da suke shiryawa zuwa bayani a cikin falalar zikiri shine kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 152, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fazkuruni azkurkum. Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku, ku ambace ni zan ambace ku. Wannan kadai in bawa ya tsaya ya lura, wannan kadai in bawa ya tsaya ya kula, ya yi duba da idan basira a cikin wannan ayar, to zai gane abin da ake nufi a cikin zikiri. Kuma wannan zai sa bawa ya lazimci zikiri ba tare da ya bar zikiri ba ko da sakan ɗaya. Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni, azkurkum, kuna ambato na ni ma zan ambace ku. Yau fa ubangijin da ya halicci duniya da lahira, yau ubangijin da ya halicce ka ya yi sare maka komai, yau ubangijin da yake tasarrufi da kowa, yau kana cewa Allah ko la ilaha illallah, Allah zai ambace ka a matsayinka na ba kowa ba, ba kowan kowa ba. Wannan ya ishi daraja da zikiri, wanda takadiran abin da mutum zai fuskanta a cikin haka, ko mutum maza a misali na rayuwar duniya, yau a ce shugaban ƙasa kana gidanka kawai a ce ya zo ya kawo maka ziyara ba tare da ya baka komai ba.
Ka kaddara a yadda kake nan haka, ba ka da komai, abinci ma sai ka fita za ka nemo. Yau a ce shugaban ƙasar Najeriya ya kawo maka ziyara har gidanka kawai domin ya gaishe ka, ya girmama ka. Ya matsayinka kenan a idan halitta? Ya matsayinka a idan duniya? Ai girman naka ya kai, matsayin naka ya kai. Daga ranar masu yi maka wani gani-gani za su ce, "Oh, ashe haka yake." To daga ranar an daina. To Allah ya ce, "Fazkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku." Ka san kiran Allah da ambatan Allah, ba Allah ya ambaci bawa ya fi ambatan dukkanin wani mai girma. Allah ya ambaci bawa ya fi ambatan dukkanin wani mai mulki. Allah ya ambaci bawa ya fi ambatan dukkanin wani basarake ya ambace ka ko ya girmama ka ko ya sharafa ka ko ya zo ya ziyarce ka ko ya halarci lamarinka. Don haka wannan aya tana nusantar da mu izuwa mai duba da sani izuwa girman haƙiƙanin zikiri. Wannan ya ishi falala. Ka ambaci Allah, Allah ya ambace ka. Wannan ya ishi daraja. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Ubangiji madaukakin sarki, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah yana faɗi a cikin surati Ali Imrana aya ta 191, yana cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman, kaga wa'annan wa'anda suke ambatan Allah suna tsaye suna ambatan Allah, wa qu'udan, kuma suna zaune ba su da aiki sai ambatan Allah, wa ala junubihim, kai in suka kashingida ma ba abin da suke sai ambatan Allah. To wannan arziki na duniya da na lahira ya tabbata a cikinsu. Dace da tikitin zama ‘yan fada ta, inji Allah ya ce, ya tabbata a gare su. Sabida menene? Suna tafiyar da rayuwarsu ne a doron ambatan Allah. Shi kuma Allah yana son ka inga tuna shi, ka inga ambatan shi. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin suratul Nisa'i aya ta 103, yake cewa fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. A yayin da kuka gama sallah, a yayin da kuka idar da sallah, Allah ya ce fazkurullaha, ku ambaci Allah. Kar ku sake ku tashi ku kaɗa hannayenku, kar ku sake ku tashi ku kaɗa rigunanku, ba ku da buƙata a wajen Allah, to asara da taɓewa ta tabbata gare ku. Allah ce kuna gama sallah, fazkurullaha, inda kuka gama sallah ku tsaya ku ambaci Allah. Kuma ba ma nan kaɗai ba, ko da kun tafi ƙiyaman, kuna tafiya ne a tsaye, ku ambaci Allah, wa qu'udan, kuna zaune ne, ku ambaci Allah, wa ala junubikum, kun ɗan kashin gida ne, ku ambaci Allah. Wannan da Allah yana nusar da kai fa cewa a zikirin Allah fa ba a sakaki, a zikirin Allah babu haddi, a zikirin Allah babu iyaka. Dukkanin ibada baki ɗaya Allah ya sa mata iyaka da haddi da gwargwado, amma banda zikirin Allah. Sallah aka ce sallah biyar za ka yi a rana, Allah ya sa mata mai iyaka. A kuma sallah biyar ɗin nan kowace da akwai lokacinta, ko bayan kowace tana da lokaci, kowace akwai adadinta. Ba zai yiwu ka zo magariba za ka yi raka uku ka ce ai ni ba zan yi raka uku ba, huɗu zan yi, ba zai yiwu ba. Saboda menene? Me Allah ya sanya maka? Uku ce, dole uku za ka bayar. Asuba ba zai yiwu ka ce raka'a uku za ka yi ba, saboda Allah ya sanya adadinta biyu ne, to dole biyun nan za ka kawo, haka Allah yake so a wannan. To kaga a sallah Allah ya sa mata lokaci kuma ya sa mata haddi, iyaka kenan. A zakka haka nan Allah ya sa wa zakka lokaci Allah ya sa wa zakka adadi da haddi. Ba za ka yi zakka ba sai ta kai lokacin, sai ta kai nisabin zakka za ka yi. Sannan ba za ka yi zakka ba sai ta shekara. Kaga tana da wani mablag da sai ta kai, tana da iyaka, tana da haddi, sannan kuma tana da lokaci, sai shekara ta yi za ka yi zakka kenan. Azumi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa azumi lokaci. Ba za ka yi shi ba a sunan abin da Allah ya farlanta maka na wajibinka. Azumin yana da iyaka, yana da lokaci. Yaushe ne lokacinsa? Watan Ramadana. Guda nawa ne? Guda 30 ko 29. Yana da iyaka. Hajji shi fa yaushe ne? Sai watan Zulhajji, a shekara kuma so ɗaya ne, 8 ga wata, 9 ga wata. Yana da lokaci, yana da iyaka. In ba wannan lokacin ba, ba zai yiwu ba. In mutum ya je ma ba da niyyar haji ba hajji ba. To kowace ibada da ka sani, Allah ya sa mata haddi, ya sa mata iyaka da lokaci, amma banda zikiri. Sai Allah ya saki zikiri saki mutlaqan, ya ce ku ambaci Allah a tsaye, ku ambaci Allah a zaune, ku ambaci Allah a kashingiɗe. Kana fahimta, baka fahimta, kana ganewa, baka ganewa, kakka rabu da sunan barin ambatan Allah. Kowane lokaci ka ambaci Allah. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi a cikin bayanin wannan ayar, yace ai abin da Allah yake nufi, fa iza qadaytumus salata fazkurullaha, da allazina yazkuruna Allah qiyaman ɗinnan, da fazkuruni azkurkum ɗinnan, ai abin da Allah yake nufi, ai ku ambaci Allah billaili, da dare, daren ku ku karar da shi cikin zikirin Allah, wannan hari kuma ranan ma in ta yi ka ku kakkauta a cikin zikirin Allah. Filbari, kai abin fa bai tsaya nan ba, kuna dandarya ƙasa, to ku ambaci Allah. Wal bahri, kun hau jirgin kogi, jirgin ruwa, nan ma ku ambaci Allah. Wasafri, a halin tafiya ne, to ba a ɗauke maka ambatan Allah ba, ka ambaci Allah. Wal hadri, kana halin mazaunin gida ne, ba a ɗauke maka ambatan Allah ba, kai zikirin Allah. Wal gina, kana cikin halin wadata ne, ba a ɗauke maka zikirin Allah ba, kai zikirin Allah. Wal faqari, kaga kana halin talauci ne, in kana so Allah ya ɗauke, to Abdullahi bin Abbas ya ce fassara wa'annan ayoyin, kana cikin talauci ma ka ambaci Allah. Wal maradi, kana cikin rashin lafiya ne, kakka ba ambatan Allah, ka ambaci Allah. Wasihatu, kana cikin ingancin lafiya ne, to kakka ba ambatan Allah, ka ambaci Allah. Wasiri, kaga kana zaune ne, a cikin zuciyarka ka inga ambatan Allah. Wal alaniya, haka nan zahiri da baɗini kai ta ambatan Allah. Kaga wannan fassara ta Abdullahi bin Abbasin da yayi yana bayyana maka me ake so da kai a cikin sha'anin zikiri. Ana so a cikin sha'anin zikiri ga baki ɗaya rayuwarka, ga baki ɗaya lokacinka, a dukkanin yanayin da ka kasance, a cikin dukkanin halin da ka kasance, kakkaba ambatan Allah. Da daddare ambatan Allah, da rana ambatan Allah, a dandare ƙasa ambatan Allah, zikirin Allah, akan kogi zikirin Allah, kana halin tafiya zikirin Allah, kana halin zaman gida zikirin Allah, kana halin wadata zikirin Allah, kana halin talauci zikirin Allah, kana halin rashin lafiya zikirin Allah, kana halin ingancin lafiya zikirin Allah, a fili zikirin Allah, a ɓoye zikirin Allah. Haka Allah yake so. Allah ya ba mu ikon ambatansa a cikin dukkanin lokutanmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, da faɗin Ubangiji madaukakin sarki, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al gafilina. Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, Ya Rasulullahi, ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, a zuciyarka, a ranka, tadarru'an, kana mai kaskan da kai zuwa ga Allah, kana mai kaskan da kai zuwa ga Allah, wa khifatan, kuma kai zikirin a ɓoye, dunal jahar, ba tare da bayyanawa ba. Kana mai zikiri tare da kaskan da kanka zuwa ga Allah, tare da tabbatuwar tsantsar tsoron Allah a ciki, domin kai ne shugaban masu tsoron Allah, kai ne shugaban masu kaskan da kai zuwa ga Allah baki ɗaya. To ya Rasulullahi, kai zikirin Allah a ranka, kana mai kaskan da kai zuwa ga Allah da durƙusa da zuciyarka zuwa ga Allah ba tare da ka bayyana ba. Min alƙauli, na da kazance, ba kai zikirin a bayyana ba mutane sun ji, bil gudu wal asali, da safe da maraice, wala takun min al gafili, kada ka kasance a cikin wato rafkanannu da ka barin zikirin Allah. Wai wani da ya tashi kafa hujja cewa dan me yasa kuke zikirin Allah a bayyane, sai ya kawo wannan ayar, sai ya kawo wannan ayar cewa ai Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ai Allah ya ce ya Rasulullahi, in zaka ambaci Allah naka to ka ambace shi a zuci. Sai muka ce kaji miskini, bai san karatun ba. Menene dalilin saukar wannan ayar? Dalilin saukar wannan ayar, a lokacin da ayar ta sauka, ana cikin musulmai suna cikin tsanani, suna cikin hali, suna cikin rashin ƙarfi da samun wato kuwa da buwaya ta kayan aiki da musulunci. Ma'ana musuluncin bai ƙarfi ba, sai zamantoyin suna ambatan Allah ana cutar da musulmai. To sai Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jari min alqawli, ba tare da ka ambata ba ya Rasulullahi, da kai da jama'a ka ku yanzu ba lokacin bayyanawa ba ne, yanzu ba ku yi ƙarfi, dan haka ai abin a zuci, ku yi abin a zuci tukunna. Wannan shine sababin saukar aya. Dan haka ba hukunci ba ne ami, wani hukunci ne wanda yake banci da wani lokaci. To don haka za mu fahimta dai cewa zikiri ana yin sa a fili, zikiri ana yin sa a ɓoye, zikiri ana yin sa a halin zama, zikiri ana yin sa a halin tafiya, zikiri ana yin sa a halin wato a halin wadata, zikiri ana yin sa a halin rashi, zikiri ana yin sa a halin rashin lafiya, zikiri ana yin sa a halin lafiya, zikiri ana yin sa a bayyane da ɓoye. Ba wani lokaci da ba aka haddace maka na barin yin zikiri. Allah mun gode da ya sanya mu a cikin masu zikiri. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Ubangiji madaukakin sarki, fi zammil munafiqina, cikin wato zargin munafikai, cikin wa zargin munafikai wa'inda ba sa zikiri. Alaman marasa zikiri, in kana so ka ga munafikai a bayyane, to ka ga marasa zikiri. In dai kana son ka ga munafiki a bayyane a fili, to a yau ka je ka nemo mara zikiri ko maƙiyin 'yan zikiri. Allah ne ya ce munafiki ne. Ya sufanta su da sufan munafunci, ya sufa su tage. Sai Allah ya ce a cikin suratul Nisa'i aya ta 142, Allah ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Su munafikan nan fa ya Rasulullahi, yadda zaka fahimce su ka gane su a cikin nan naku, musulmai ne fa, musulmai ne a cikin a zamanin manzon Allah. Amma da Allah yana so ya fito da munafukai daga cikin, daga ya tantance munafukai daga cikin sahabbai, sai Allah ya sifanta su da wala yazkuruna Allah illa qalila. Zaka gansu in an tashi zikirin Allah ba sa ambatan Allah sai kaɗan, kalilan suke ambatan Allah. Ana fara ambatan Allah zaka ga sun saɓe, qamu kusala, za su tashi suna masu kasala.
Haka suke, sai ga wancan yayi can, wancan yayi can, wancan ya fita. A cikin mu a yau babu su? Kana zikiri, kana wazifa ma wani sai ya ce ka cika mai kunne ko ka hana shi bacci saboda lalacewa. To wannan sifa ce ta munafukai. Ba za su ambaci Allah ba, in kuma an ambata su ji haushi, in an ambata su yi zagi, kai masu zikirin masu inga zargin su. Wannan duk wanda ya kasance haka, to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu san yan zikiri da zama da yan zikiri. Domin su zama da yan zikiri, masu zikiri, wato arziki ne na duniya da na lahira. Kuma dukkanin wanda ya zauna da ma'abota zikiri baya taɓewa a rayuwar duniya, baya taɓewa a rayuwar lahira. Ka zauna da mai zikiri guda ɗaya a lokacin da yake ambatan Allah ba tare da kai ambatan Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya ka a cikin irin dukkanin abin da yake na arziki da baiwa a tattare da wannan mai zikirin. Wannan zikiri ne kawai yake bada wannan. Allah ya samu a cikin masu zikiri na haƙiƙa. Albarka Annabi sallam. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan, min al-ayati, na daga ayoyi, da akwai ayoyi da yawa suka zo a cikin wannan. Ina ganin za mu wadaci da wannan zuwa wani satin, sai kuma mu ɗora. Wa min al-akhbar qawlu sallallahu alaihi wasallam: zakirullah fil gafilina ka shajaratil khadra fi wasfil hashim, insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abutansa ne, Allah ka yi mana afuwa. Allah ka sa mu a cikin masu zikiri, masu riko da wannan ɗariƙa ta Shehu Ahmad Tijani na haƙiƙa, ka sa iyalanmu da zuri'anmu ma su yi riko da ita, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulanmu Shehu Mai Zawiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja mun da kwanansu, ya musu lufi mai albarka. Sai da umma, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya mata lufi mai albarka. Uwana yana can, Allah ya mai luɗufi da fatahi da buɗi ta inda bai zata ba, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya buƙatunmu baki ɗaya. Ya Allahumma salli ala sayyidina al-azim.
Alhamdulillah. Salati 10 hadiya ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari 11 ɗaya, Allah gafarta mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Malam, Allah ƙara musu lafiya.
Amin.
Magabatansa da su gabata, Allah ka yafe musu. Bayansa Allah da ba su da mazajen, Allah ka ba su. Wannan Allah ya ba, Allah ka riƙa musu, alfarma sayyidina Rasulullahi. Fatiha, alam nashra. رب العالمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني على الخير كله ونشكرك ونخلع لك ونقلع ونترك من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعبد نرجو رحمتك ونخاف عذابك، إن عذابك لجد للكافرين ملاق. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وأردنا وغائبنا. قال بسم الله.
Amin. Amin.
A cika addu'a. Ayi ayi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.
Da ina wuni, ina gajiya, ya hidima, Allah ya lafiya da yamma, ya hidima. Alhamdulillah. Baba, ina wuni, ina gajiya, ya hidima, ya ƙarfin jiki kuma. To Allah ya ƙara lafiya. Wallahi alhamdulillah.